أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a, jami'ar jihar Gombe, Gombe State University, domin karatu kamar yadda aka saba. Muna karatu a yammacin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka. Muna karatu a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Hajj. Mun tsaya karatun da ya gabata aya ta
38.
Mun tsaya aya ta 38. Insha Allah za mu tashi aya ta 39 a cikin Suratul Hajji. Muna fata Allah ya samu dace. Kafin a shiga karatu, wanda suka turo tambayoyi, wannan bayan ya yi sallama da fatan alkhairi da addu'an alkhairi, ya ce yana so sanin cewa yana da gidaje na haya da yake karɓan haya da wasu kadarori daban. Idan ya zo cire zakka, zai yi lissafi da kuɗin gidajen ne ko kuma iya ruwan kuɗin da yake karɓa yake juyawa zai fitar? Duk gidan da aka ajiye shi a matsayin kadara, shi ba a lissafa kuɗin gidan. Amma hayan da ake yi, kuɗin hayan shine kamar motoci, tirela da rokoki da sauran manyan motoci da suke jigila. Idan mutum ya zo fidda zakka, ba zai yi lissafin kuɗin motar ba a matsayinsu na kadarori, sai dai kuɗin jelen da suke yi. Idan sun ɗau dako za su tafi da shi, to za a yi lissafi da wannan kuɗin dakon. Wannan shi su ne. Don haka ba zai yi lissafin kuɗaɗen gidajen ba, sai dai kuɗaɗen da yake karɓa na haya. Wallahu a'lam. Wannan ya rubuta doguwar takarda, yana magana da farko akan girmama Alkur'ani. Ya ce wasu sukan shigo da jaka sai su ɗora akan inda ake ajiye Ƙur'ani ko kuma kan Ƙur'ani. Ya ce wani ya shigo da leda ma, ya sa takalminsa a ledan, sannan sai ya aje ledar akan inda ake ajiye Ƙur'ani. Waɗannan duka kurakurai ne da ya kamata ya yi wa mutumin magana take a lokacin ta hanyar nasiha cewa hakan ba shi da kyau. Ba komai sai an jinkirta shi sai Ramadan ba. Yanzu wanda ya yi wannan abun yana can wani guri. Don haka la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Wannan ka'ida malamai suka ce bai halatta ba a jinkirta bayani a lokacin da bukatarsa take nan. Don haka wani ya zo shi bai sani ba, wataƙila sabin takalminsa yake ganin muhimmancinsu, sai zo ya ɗora a inda ake aje Ƙur'ani, ya sa su a leda. To da sai ya take a lokacin sai a ce masa a ai ba a yin haka, a yi masa nasiha, a nuna masa matsayin Alƙur'ani da kuma abin da ake ajewa a gurin. Wannan Koyaushe al'amur bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar ba dole sai an jira ranar wa'azi ko lokacin tafsiri ba. A wajibi ne mu rinka ladabi wajen mu'amalantar Qur'ani. Yace wani kuma zai buɗe Qur'anin ya ajiye shi haka nan. Duk wa'innan abubuwa na sakaci da Alqur'ani bai dace ba. Ya kamata a rinka girmama Alqur'ani, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Da wannan malamai suka tafi kan cewa mutum ba zai ajiye Qur'ani yana karantawa ba, ya ajiye shi a ƙasa, sai dai ya ɗaga shi ko ya ɗora akan cinyoyinsa in yayi zama tarabbu'i, ko a ɗora shi akan wani katako irin wanda ake ɗorawa ko wani abun ɗorawa. Wallahu a'lam. Ya tambaya ta biyu ce wai game da barin filin Arfa bayan faɗuwar rana, a yaya mahajjaci zai yi idan motarsa ta tashi kafin rana ta faɗi, kuma yana tsoron ya jira watakila zai iya ko ya rasa idan lokacin da ya shiga? A motocin da suke za ta tashi sai rana ta faɗi a filin Arfa. Private mota da suke ko insha Allah. Babu ko da ya tare shi kuma ka ga za a yi magana da jami'an wizaran hajji na Saudiya, za a yi masa gargaɗi, ba zai ba dama ma ya bar gurin da izinin Allah har sai rana ta faɗi. Don haka wannan shine yadda abun yake. Ba mamaki in motar da ka shiga ba motar alhazai ba ne, ta hukuma ba. Yawa shine wanda za a iya cewa kila ana abuna. Sannan maganar shigan dare kuma, ai dare yana yi, haske yana karuwa a can kam. Yawa, saboda haka kuma hanya ɗaya ce za a yi ta tahowa har iya inda za a je, kowa ma nan zai je. Bus ɗin kawai bambancin sauƙin tafiya ne da kuma tafiyar kafa. Yawa, kowace bus ka shiga Muzdalifa za. Wallahu. Don haka ba wani wannan ƙalubale, ba wannan ƙalubale. Tambaya kuma ce mutum zai iya sa a bayan masu ajiye suna hankalin su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ba. Har aka kai goma suna ɓuya suna gudanar da wannan lokaci ba a tsanani ya kamar ba tun da su ne idan zo sai kasuwa, inda mutum musulmi ne, kar a sayar masa. Shi kuma su yan ne ko suka yi hijira ta ula, suka da hijira ta
الله.